Maganin matsi mai kyau ingantacce, uwar gida, duk buɗewar da kika inda za ki yi wannan haɗin, to gaban ki zai matse sosai. Shine wannan haɗin da muke kiran shi mai da tsohuwa yarinya. Uwar gida, ki kwatanta wannan haɗin, duk buɗewar da gaban ki ne, duk buɗewar da gaban ki zai haɗe insha Allahu. Da yardar Allah. Mata, Dr. Zee tana baku shawara, ku daina bari kuna buɗewa, ku daina bari kuna buɗewa da namijin ki ya zo ya shige ki zurf. Babu wannan, ba aji ba ne ba uwar gida. Don haka idan kina neman ingantaccen maganin matsi, sai ki biyo ni. Uwar gida, abin da za ki samu wanda zai matse gaban ki ki koma kamar budurwa shine za ki samu ganyen magarya, ganyen magarya ko sassaƙen magarya ko ganyen, duk wanda aka samu uwar gida, za a mai da shi gari, za a tafasa shi. Yawwa, za a tafasa shi, a ɗan samu magaruwa, magaruwa kowa dai ya san magaruwa uwar gida, magaruwa da kuma lalle. Za ki samu ganyen magaryan ki cokali guda ɗaya babba, za ki samu magaruwarki ita ma ƴan ɓantara, ba a so a cika magaruwar insha Allah, ƴar daidai ƴar kaɗan kamar guda biyu haka ta isa. Za a samu lalle cokali ɗaya, shi ma za ki tafasa su, idan suka dahu za ki zuba shi a roba ki dinga shiga uwar gida. Bayan kin shiga kin ɗau kamar minti 30 a cikin wannan ruwan. Yawwa, za ki samu kuma garwashi, ki samu ɗan kanumfarin ki guda uku ko biyar uwar gida, ko kuma dakakken garin ki wato na kanumfari, za ki ɗan zuba akan garwashi, za ki dinga ɗan tsugunawa a kai. Ban ce ki tsuguna sosai ba, kawai dai wannan ƙamshin da wannan tururin ya dinga taɓa ki. Sai kuma ki samu miskin ki mai kyau uwar gida, bayan kin tashi daga kan garwashin nan ki ɗan saka shi a jikin ki insha Allah. Wannan haɗin yana da kyau uwar gida, idan har za ki juri yin wannan haɗin insha Allah za ki ji ki kullum gaban ki a haɗe, ba ke ba fitar da farin ruwa mai wari, za kuma ki ji ƙamshi sosai ya zauna a jikinki. Ki gwada, sai kin gwada sannan za ki ba wani labari. Idan wannan haɗin ya miki uwar gida, ban ce kada ki gaya wata ba, ita ma ki gaya mata don ta yi ta ci moriyar abin insha Allah. Ni ce taku Dr. Zee, wacce kuka fi sani da Zee Harka. Ina da magungunan mata masu kyau masu inganci uwar gida, wanda zai ƙara miki ni'ima ya matse ki uwar gida, wanda zai da miki da martabar ki ta gidan auren ki insha Allah. Humran mu mai kyau insha Allah, da magungunan mu na matsi da wanda zai ciko daga banki insha Allah, na gyaran nono da gyaran fata da gyaran hips uwar gida insha Allah. Idan kina da buƙatar magungunan Hajiya Dr. Zee, za ki iya tuntuɓar ta akan lambar wayar da take bayarwa. Ina tura da kaya duk inda mutum yake, ko a ina mutum yake zan tura mishi da kaya, kuma kayan zai je cikin aminci insha Allah. Uwar gida, gyara da kanki, gyara da kanki. Daga bakin Dr. Zee. Lambar wayata 081 45 28 95 92. Assalamu alaikum.